Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan 'yan majalisa daga jam'iyyar Democrat sun caccaki Donald Trump bisa kai hari ba tare da sanar da su ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Harin da Amurka ta kai kan Iran ya bar baya da kura, musamman a majalisar tarayyar ƙasar. 'Yan majalisa daga Democrat sun caccaki shugaba Donald Trump kan harin ba tare da sanar da su ba. Jaridar New York Times ta ce sun tabbatar da cewa an sanar da su ne cikin hanzari kafin hare-haren su faru, inda suka soki matakin da murya ɗaya. Sun soki Trump kan yaudarar da ƙasar, musamman game da rikici da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila. Shugaban Trump ya yaudari ƙasar nan kan niyyarsa, ya kasa neman izinin majalisar kafin amfani da ƙarfin soja wajen jefa Amurka cikin haɗarin shiga yaki mai illa a Gabas ta Tsakiya, cewar Hakeem Jeffries. Jeffries, wanda ɗan jam'iyyar Democrat ne daga New York kuma shugaban marasa rinjaye, ya ce Trump ya kauce tsari da ake bi. Ya ce shugaban kasa yana da cikakken alhaki kan duk wata illa da kan iya biyo bayan wannan mataki da ya ɗauka shi kaɗai. Senator Chuck, ɗan Democrat daga New York kuma shugaban marasa rinjaye, ya buƙaci amsoshin tambayoyi daga Mr. Trump game da harin. Ya kuma yi kira a kaɗa kuri'a nan take kan kudirin da ke buƙatar samun cikakken izini daga majalisa kafin amfani da ƙarfin soji. Jim Himes, wadda shine ɗan Democrat mafi girma a kwamitin leken asiri, ya soki harin da cewa ba bisa doka ba ne. Ya ce shugaba Trump ya yanke shawarar kai hari kai tsaye kan Iran ba tare da amincewar majalisa ba, wanda hakan na saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. A wannan farkon mataki ba za mu iya sanin ko an cimma manufofin wannan hari ba. Ba ma sanin ko hakan zai janyo ƙarin rikici a yankin da kuma hare-hare kan sojojinmu, abubuwa da za su iya jefa mu cikin yaƙi da Gabas ta Tsakiya. Manyan 'yan Democrat da ke kusa da harkokin tsaro a majalisar ba su samu labarin hare-haren ba sai bayan Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Daga ɗaya daga cikin fitattun 'yan Democrat, wakiliya Alexandra, ta bayyana harin a matsayin dalili na sige shugaban kasa. Ya yanke shawara cikin hanzari da kan iya jefa mu cikin yaki da za a ɗauki shekaru. Wannan tabbas dalili ne na sige shi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.